أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi 19 ga watan tara, watan Ramadan mai albarka, watan shekarar musulunci, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya daidai da 8 ga watan uku, watan March, miladiya shekara ta 2026. To, ‘yan uwa, kamar da kuka ji gabatarwa ya gaya muku cewa insha Allah za mu yi nazari mintunan da suke daga nan zuwa lokacin azahar ya shigo insha Allah akan muhimmanci, falala, ɗaukaka na goman ƙarshe a cikin watan Ramadana. Goman ƙarshe a cikin watan Ramadana. ‘Yan uwa, ya kamata mu tambayi kanmu kafin mu ci gaba. Wai me yasa 10 na watan Ramadana? Me yasa 10 na watan Ramadana ba 10 na farko ba, ba 10 na tsakiya ba, ba Ramadana ɗin gaba ɗaya ba, a'a, 10 na watan Ramadana? To dalili kuwa saboda muhimmancinsu. Dalili kuwa saboda Ashari'ul Hakim, wanda yake sa shari'a, wanda ya wajabta azumin, shi ya bambanta goman ƙarshe da sauran farkon Ramadana da tsakiyar Ramadana. Ramadana dukkan shi wata ne mai na rahama, wata ne na jinƙayi, wata ne na ibada, wata ne na ‘yantawa daga wuta. Amma shi waɗannan gomomin na ƙarshe wanda muke, insha Allah, gobe da rana ta faɗi, jama'a, muna ji ko? Da rana ta faɗi, ba gobe 20 da wata ba, da rana ta faɗi mun shiga 10 na ƙarshe. Saboda ga ibada ana kula da dare kafin rana. Akwai abin da ake kula da rana kafin dare, amma ga ibada mafi yawa an fi kula da dare kafin rana, musamman Ramadana. Wannan zai ba ku babban misali, jama'a. Idan yau aka ce an ga wata, to Ramadana ya shiga fa. Da an ga wata da daren nan, sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kowa ya tashi da azumi. Kowa ya tashi da azumi gobe.
Kuma a cikin daren nan wajibi ne, sorry, a sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a yi tarawihi ma. Kun ga ba a ma yi azumi ba ko? Saboda me? Saboda yana cikin Ramadana. Kamar da a ce yau mun aje azumi yau da daddaren nan an kai 29 aka ga wata, shi kuma watan Shawwal ya fara. To don haka dare yana farawa kafin ranar. To jama'a, yanzu ashe tattalin da za ka yi tun yanzu, ka shirya, ni ma in shirya, ke ma ki shirya, kowa da kowa, duk wanda yake son ya ribanci wannan ganima ta wannan wata, to ya tabbatar da cewa duk abin da zai yi ya kakkamta, ya yi ƙoƙari daga yanzu har zuwa gobe kafin rana ta faɗi. In rana ta faɗi, goman ƙarshe sun shigo. Don haka wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Duk nan ne mai riganganto, nan ne za ka ci riba, nan ne za a yi baje koli na lada jama'a. Waton mutane, malamai suna ba da misali ga goma na ƙarshe kamar abin da ya shafi masu sukuwa, masu sukuwa da doki. Jama'a, kun san ƙwararre wanda ya ƙware wajen sukuwa da doki, idan aka zo aka fara, ba wai tun ne yake ƙara sa ƙarfin shi ba. First round, second round, ƙila round uku ne za a yi, ba tun round na farko zai ƙarasa ƙarfin shi ba. A sai an kai ƙila round na uku, daga nan zai ba da wuta, zai ba da wuta, sannan ya zo ya wuce ‘yan uwan shi. Don haka shi ma Ramadana, zamo aka matsa, zamo falalar shi ta fi ƙaruwa. Ana ƙarawa, falalar shi tana ƙaruwa. Ana matsawa, falalar Ramadana tana ƙaruwa. ‘Yan uwa, kamar da muka ce, goman ƙarshe, goman ƙarshe ba lalle ba ne su zama 10, suna iya zama 9. Don idan an ga wata an yi azumi 29, kun gani 9 ne na ƙarshe. Kamar da kuka sani da ake azumi na abin nan asharu Zulhijja, 10 na farko na watan Zulhijja. Shin kun san ba 10 ba ne, 9 ne? Saboda baya halatta a yi azumi ranar sallah. To amma haka ya tabbata a sunna, ana cewa goman ƙarshe na Ramadana ko kuma azumin goman farko na watan Zulhijja. Allahu alam, Allah Maɗaukakin sarki mai baiwa ne, mai ni'ima ne. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Ko da baka yi azumi na 9 ba, na 10, ko da goman ƙarshe na Ramadana baka yi azumi, baka yi sallah, baka yi ibada ba, in Allah so sai ya cika tama kamar wanda ya ibada kwana 10. Wannan shine hikima ɗin. ‘Yan uwa, goman ƙarshe na Ramadana, hadisai da yawa sun zo akan mahimmancin waɗannan 10 na ƙarshe, wanda ɗaya daga cikin hadisan shine hadisin Sayyidatuna Aisha Ummul Mu'minina radiyallahu anha, da hadisin Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara mashi yadda. Wannan hadisi wanda Imam Bukhari da Imam Muslim sun fitar da shi a cikin littafansu, bal hadisi ne muttafaqun alai, hadisi ne grade 1. In ka ji hadisi muttafaqun alaihi, to grade 1. Kun san mataki mataki na hadisai yana da yawa. Na farko jama'a, akwai muttafaqun alaihi, sai kuma wanda Bukhari ya ruwaito shi kadai, sai wanda Imam Muslim ya ruwaito shi kadai, sai wanda Suka yake ya zama akan sharaɗin Bukhari da Muslim, ko da ba su fitar da shi ba, sai sauran hadisai. To jama'a, wannan hadisi muttafaqun alaihi ne. Annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa, man qama Ramadana, man qama Ramadana imanan wa ihtisaban, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Akwai riwaya ta biyu: man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hadisi na farko, duk wanda ya samu dama, Allah ya bashi dama, ya tsayo a cikin watan Ramadana yana mai imani, yana mai neman lada, ba don alfahari ba, ba don suwana na yi ba, ba don an ce ana ganin shi kada a ce mashi rago, saboda Allah, khalisan liwajhillahil karim, saboda Allah yi wannan, Allah maɗauka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a gafarta mashi zunuban shi duk gaba ɗaya, zunuban shi duk abin da ya gabata na zunuban shi, Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta mashi. Sai hadisi na biyu. Hadisi na biyu, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa duk wanda ya tsayu a lailatul qadri yana mai imani, yana mai neman lada, Allah zai gafarta mashi abin da ya gabata na zunubin shi. To jama'a, ko a nan wannan hadisan guda biyu muka tsaya, za mu ga ashe lailatul qadri wato wani dare ne mai albarka wanda a cikin Ramadana yake, wanda shi lailatul qadri ɗin nan waton shi ne a kambi, shi ne babban abin da ake buƙata ma ga Ramadana ɗin. Kamar da kasan duka ayyukan hajji da ake, da ɗawafi da sa'ayi da ihrami da komai da ka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dunkule gaba ɗaya hajji. Annabi ya ce alhajju Arafa. Duk gaba ɗai kacokan hajji Arafa ce. Da ka yi komai a hajji baka hau Arafa ba, ba a yi tsayo Arafa da kai ba, baka da hajji. Ana iya yin ɗawafi baka yi ba, ka rama shi daga baya. Sa'ayi kana iya rama shi daga baya, kana iya yin shi, jifa ma kana yi a kowane lokaci, gashi nan. Amma tsayuwar Arafa, duk wanda bai tsayu ba tsayuwar Arafa, bai da hajji. To haka yake shi Ramadana, ba a cewa baka da Ramadana. Amma jama'a, duk wanda ya azumci watan Ramadana bai yi tsayuwar lailatul qadari ba, bai dace da lailatul qadari ba, wallahi jama'a, ba ƙaramar ƙwaro shi aka yi ba. Waton an yi mashi cin kura kasuwa. Kun san kura ko? Kura idan ta shiga kasuwa ba ta ragawa, za ta yi gagarumar ɓanna. To shi an riga an ƙware shi, an riga an shawo shi. Duk wanda aka yi Ramadana bai samu dacewa ba dalan lailatul qadari ya tashi yayi ibada, to gaskiya shi kan jama'a an ƙware shi. Yanzu bayanin da za mu yi, da ikon Allah za ku gane an ƙware shi ƙwaruwar da har abada hasarar da ya yi wallahi bai taɓa maimaita ta, sai dai ya samu wata, amma ya yi hasara. To jama'a, wai me ake ce mai lailatul qadar ɗin nan? Allah Maɗaukakin sarki a can cikin suratul Dukhan, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, hamim wal kitabil mubin, inna anzalnahu fi lailatin mubarakah, inna kunna munzirin, fiha yufraqu kullu amrin Hakim, amran min indina, inna kunna mursilin, rahmatan min rabbik, innahu huwas samiul alim. A sura ta biyu, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa inna Anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alf shahr tanazzalu al mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Aya sura ta farko Allah ya ce hamim. Haƙiƙa Allah yana rantsuwa da littafi bayyananne shine Alƙur'ani. Shi wannan Alƙur'anin da ake magana, Allah ya ce mun saukar da shi a wani irin dare, dare mai albarka. Haƙiƙa mu, Allah ke cewa mu mun kasance masu saukar da saƙo, masu saukar da manzanci, masu saukar da Alƙur'ani. A cikin wannan daren Allah ya ce fiha yufraqu kullu amrin hakim. A cikin wannan daren ake rarrabawa, ake yin budget, ake bayani na duk abin da zai faru a wannan shekara. Al'amari daga wajen Ubangijinka, haƙiƙa mu masu aiko manzanni ne. Allah ce rahmatan min indik min rabbik, rahama ce daga wajen Ubangijinka. Innahu huwa sami'ul alim. Lalle Ubangijinka ya Rasulullah mai ji ne, masani ne. Kun ji suratul Dukhan ko? Ayoyi na farko na suratul Dukhan. To sai mu je inna anzalna fi lailatul qadr. Me Allah ya ce? Haƙiƙa mun saukar da shi Alƙur'ani a lailatul qadri. Me ya sanar da kai abin da ake ce ma lailatul qadr? Allah madaukakin sarki ya ce lailatul qadari khairun min alfi shahar. Ibada a cikin lailatul qadari ya fi ibada wata 1000. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Mala'iku suna sauka, kai wa ruhu hadda mala'ika Jibrilu suna sauka a wannan daren a duniya. Allah ya ce wa ruhu fiha bi izni rabbihim, da izinin ubangijinsu suke zuwa. Min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Aminci ya tabbata a cikin wannan dare. Hiya a ciki wannan lailatul qadar, Allah madaukakin sarki ya ce hatta matla'il fajr, har alfijir ya keto. Jama'a, lailatul qadri tun daga faduwar rana lailatul qadri take farawa har a je a yi ƙiyamun laili, a yi sahur, a tashi har alfijir na gaskiya ya zo. Bayan an gama sahur, an yi kiran sallah, sannan aka fita lailatul qadri. To jama'a, mu koma mu gani, akwai abubuwa biyar da waɗannan ayoyin na Alƙur'ani suka ambata na muhimmancin wannan dare mai albarka. Na farko, Allah maɗaukakin sarki ya gaya muna wannan lailatul qadri lailatul mubaraka. Kun ji ɗaya? Dare ne mai albarka. Na biyu, fiha yufraqu kullu amrin hakim. A wannan lailatul qadri ne ake rarrabawa, ake yin budget kaza a wannan shekara, wani zai mutu, za a haifi wani, wani zai yi arziki, wani zai talauce, wani zai samu aiki, wani zai yi kaza. Duka a wannan daren Allah maɗaukakin sarki yake zartar da wannan. Wani zai ce ai akwai lauhul mahfuz. Allah ya ce yamhullahu ma yasha wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Ya kai ɗan adam, ina ma a ce lokacin da ake faɗin wannan cewa kaza, kanka yana ƙasa yana roƙon Allah, ya Allah ka biya min buƙata kaza, ya Allah ka biya min buƙata kaza, sai Allah ya ce ai mashi a lailatul qadr ɗin nan. Ya Allah ka shirya min ƴaƴana, Allah ya ce an karɓa. Ya Allah, yaro na da ya gama NYSC babu aiki, ya Allah ka bashi, Allah ya ce a bashi aiki, babban aiki. Don haka muka ce lailatul qadri na farko dare ne mai albarka da kamar da suratul Dukhan ta ambata. Na biyu, a lokacin ake budget, ake rarraba komi a ce kaza, a ce kaza. Lauhul mahfuz malamai suka ce generally ake faɗa, kamar da kuka sani. Misali jama'a, idan aka zo aka yi budget ko a federal government, Allah bai kun fi mu sani. Za a zo wanda za a kasa a buɗe wannan, za a yi shi kila a ce ana buƙatar miliyan kaza kaza, wannan capital expenditure mina ne da sauransu. To za a zo a kakkasa shi, wannan capital expenditure ɗin me za a yi, me za a yi, me za a yi, ya za a yi, to haka. To shine ranar Lailatul Qadar shi za a yi. Abu na uku, Lailatul Qadari bayan zamanta rahama jama'a, bayan zamanta rahama, har wa yau Lailatul Qadari rahama ce. Kun ji na uku, rahama ce. Rahama ce a cikin wannan daren. Allah da kanshi fa ya kira ta rahama. Na huɗu, Lailatul Qadari a daren nan ne Allah ya saukar da Alƙur'ani. A daren Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da Alƙur'ani. Kaga ku Alƙur'ani mai albarka ne, Alƙur'ani maɗaukaki ne, Alƙur'ani mai daraja ne. To abin da ya zo da Alƙur'ani wanda an kai packaging ɗin Ƙur'ani aka kawo, to shi ma ai ka san dole kasance abu mai daraja. Yanzu jama'a, yanzu bai yiwa turare na 500,000 ya zama packaging ɗin shi, kwalin shi ya zama ɗai ne da turaren 10,000. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Shadda wannan yadda za a packaging ɗinta mai tsada ta 200,000 bai ɗaya da yadi ɗan Madina ko likafani. To don haka ashe tun da aka shirya a saukar da Alƙur'ani a Lailatul Qadri, daren nan da za a saukar da Alƙur'ani, saboda daraja Alƙur'ani, magana Allah ce mafi ɗaukakar littattafan Allah, magana Allah ce ta ƙarshe, mu'ujiza ce wadda ba a taɓa yin ta ba. Kaga ashe ko daren da za a saukar da wannan littafi, special littafi, ita ma wannan dare dole ta kasance special dare. Dan shi ne malamai suka ce jama'a, in ana maganar dare a duk duniya, babu daren da ya kai darajar Lailatul Qadr. Wani zai ce ranar Arafa, ai ranar Arafa kace. Kamar da Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ya ambata, in ana magana jama'a, in ana magana rana, lalle babu ranar da ta kai ranar Arafa. Allah yana alfahari da ranar Arafa, yana ce ma mala'iku, ku duba bayina, na sa musu sha'awa, na sa musu son kuɗi, na sa musu abin nan, amma duk sun bar wannan abin sun zo sun karɓa kirana, labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Allah sai ya yi ma mala'iku alfahari da bayi, yayin da ku mala'iku ba a sa muku sha'awa ba ta ɗan adam, ba ku buƙatar kuɗi, ba ku da wani abu, an halicce su don ibada. Don haka mala'iku ga wanda an samu su sha'awa, an samu su son kuɗi, an samu su son kaza, amma duka sun bar abincinsu, sun bar komai domin su karɓa kiran Allah. Lalle in ana magana rana, ba ranar da ta kai ranar Arafa. Amma in ana magana dare shi kuma jama'a, a duk duniya babu daren da ya kai darajar Lailatul Qadri. Haba ɗan adam, a ce daren Lailatul Qadri ne kuma za ka yi bacci? A ce daren Lailatul Qadri ne za ka tafi wani wajen yawo? Ranar Lailatul Qadri ashe bai kamata waya ka aji tana kashe ba? Ranar Lailatul Qadri bai kamata tun da ranar a ce kin gama abinci ba? Ranar Lailatul Qadri bai kamata duk wayar da zaki yi a ce kin gama ta ba, don kada ki samu wani interrupting a daren Lailatul Qadri? Daren Lailatul Qadri ya cincinci a yi mashi, wato a yi mashi shiri kafin zuwan shi jama'a. Yanzu saura 'yan awannin tsakaninmu da Lailatul Qadri ba su wuce kila awa 30 ba. Allahu akbar. Wannan ganima, ya Allah, Allah ka kaddari muna cikin masu ganinta. Ya Allah, ka sa muna cikin ƙoshin lafiya. Ya Allah, ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, don babu shaidan yanzu da kai da zuciyarka ce fa kake faɗa. Ya ku jama'a, Lailatul Qadari fa babbar ganima ce, za ku ji bayani. Yanzu mun ji abubuwa biyar na daraja wannan Lailatul Qadari ko? Na farko muka ce rana ce mai albarka. Na biyu, rana ce ta mai rahama, dare ne na rahama. Na uku shine daren da ake yin bajetin na shekara. Na huɗu mun ka ce shine an ka saukar da ibada a ciki, ibada a cikin watan Lailatul Qadari, jama'a, ta fi ibada shekara 1000. Ta jama'a, ku bani aron hankalinku. Da za ka samu dama ka yi ibada a daren Lailatul Qadari, daidai yake da shekara 1000 wanda babu Lailatul Qadari a ciki. Kusan shekara nawa? Shekara 83 da wata 4. Allahu akbar. Jama'a, duk shekarunka kai nawa ne? In Allah ya raya ka a cikin shekara 83, jama'a, shekaran nan 80 da balle ma baka yin su, baka yin su ka yi ibada 83, ka yi shekara 83 kuma ka yi ibada shekara 83. Cikin shekaran nan 83, idan aka bincika, kusan shekara 35 duk bacci kake. Shekara 4 kana toilet, kana zaune, musamman yanzu da musiba ta abin da mutum yana toilet yana duba waya, can da jarida ce ake shiga da ita. To shekara 3 cikin shekarun kai an ka bincika kana toilet. Yanzu ga musiba ta zamani ta waya, kila shekara 10 cikin shekarunka waya ce kake dubawa. Shekara 22 kana tsakanin ofis da gidanka. In kai kan kai breakdown na waɗannan shekarun, za ka gani 'yan shekarun da ka yi ibada, wallahi 'yan shekaru ne 'yan kaɗan. Kuma Allah maɗaukacin sarki ya gaya muna, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Dan uwa, Allah ya ce bai halicci mutum da aljani ba sai dan su yi mashi bauta. Yanzu kai an halicce ka dan bauta ɗin nan. Allah ya baka abin nan iska, ka shaƙe iskan Allah. Allah ya shimfiɗa maka ƙasa, ka taka ƙasar Allah. Allah ya hore dabbobi, an kayanka dabba, ka ci nama, ka samu ƙoshi, ka sha ruwan Allah, ka shaƙe iska Allah, ka ci tuwon Allah, ka ci naman Allah, ka ci abin nan. Amma duk cikin wannan shekarun naka da ka yi shekara 45, 55, an ƙirga gaba ɗai ibada da kawa Allah ba ta wuce ibada ta shekara 9 ba. In kana son ka gano wannan, sallar da kake yi duk masallaci, hamsu salawat da kake yi a yini, ka san duk bai kai awa 1 ba? Bai kai awa 1 ba. Mai ƙoƙari mai yin nafilfili shine zai kai awa 1. Dan sallan ma da yanzu za a samu limami ya zo ya yi sallah minti 10, da yanzu za ga an kama harara ce. Minti 10 fa? Kawala ya cika matsa mutane. To yanzu ko minti 10 10 aka yi ga yini wannan sallah ɗin, minti 50 kai baka ma kai awa 1 ba. To ƙoli in ma mai tsaya ibada ɗin shine zai yi awa 1 na ibada da kowace ba ibada da ta kai ta daraja irin sallah. Yanzu duk cikin yini jama'a gaba ɗai, Allah ya ce bai halicce ɗan adam ba da aljani sai don su bauta mashi. Yanzu cikin 24 hours ka yi awa guda, 23 hours, awa 2 ko 3 kana can akan WhatsApp, tsakanin WhatsApp da Facebook da TikTok da mina ne da sauransu. La ilaha illallah. Kai ma idan aka ce ka wa kanka adalci tsakaninka da Allah, ka yi daidai? Yanzu kamar ma'aikacin gidanka ne, ka ɗauko houseboy ake kiran shi ko? Gidanka yake, in aka yi abinci za a bashi duka 3 square meals ɗin za a bashi.
Ka aje shi gidanka a boys quarter ɗinka ƙila. Sannan duk abin da aka ɗauko a bashi, kai kan ya zama wani ɗan gidan, amma abin da ka ɗauko shi ya yi, aikin da ka ɗauko shi ya yi na gida, sai ya zama kawai iyaka ya ci abinci, ya miƙe ƙafafun shi ya yi bacci. In an jima an kai hon, sai ya ga dama, wata rana ma baya nan, ya fita, ya tafi, ya bi 'yan unguwa. Kai kan gaba ɗai ka ɗago shi, dukka wannan alfarma da ka yi mashi, aikin da yake ma a gidanka bai wuce na minti 30 ba. Tsakani da Allah, kai komai haƙurinka, ka yadda ya ci gaba da zama gidanka? Wannan ɗan adam ne mai jini da tsoka irinka, ka kasa yi mashi haƙuri saboda komai ka ɗauke mashi, amma aikin da ka ɗauko shi ɗan kaɗan yake yi. To balle Allah da ya ce bai halicci ɗan adam ba da aljani sai ya bauta mashi. A cikin yini, wannan ibada da ka zo 24 hours, awa 1 kake yi. Wai wannan mai ƙoƙari fa, wanda bai ƙoƙari haɗa sallolin yake. Wani sauri yake, Allahu akbar, Allahu akbar, sallar shi ba ta wuce minti 5. Don haka jama'a, yanzu shekara muka ce 83 da wata 4. Waton zan gaya muku wani hikima, wata daraja, wata falala da ya ba wannan al'umma, Allah ya ba wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda babu wata al'umma da ta kai ta. Na farko dai Allah ya gaya mana, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas." Ku ne mafificiyar al'umma wadda aka fitar ga mutane, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Wallahi duk al'ummomin da kuka sani tun daga Annabi Adam har zuwa ga Annabi Isa, babu wata al'umma da ta kai daraja al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu ne na ƙarshe, mu ne na farko a daraja, mu ne na ƙarshe, mu ne farkon shiga aljanna, mu ne na ƙarshe, mu ne za a tambaya mu yi shaida akan al'ummomin da suka gabata. Saboda daraja Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To cikin darajar da Allah ya ba al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba su da shekaru da yawa. Annabi ya ce shekarun al'ummata 60 ne ko 70, ‘yan kaɗan ke wuce 60 ko 70. Kai yanzu da ka wuce 70, ‘yan labai yanzu duk kuna cikin bonus. Ko ba haka ba? Allah ya ƙara maka rayuwa albarka. Allah ya ƙara yawaita rayuwarka cikin wa Allah biyayya. Da ka kai shekara 60 ka shiga bonus. Kun gane? Sittuna au saba'una, ‘yan kaɗan za su wuce wannan. Kun gane? Ai kafin a kawo 60, in ka duba jama'a, mutum nawa ya mutu, mutum nawa kuka tashi a unguwarku? Wani tun kuna primary school ya mutu, wani secondary school, wani ana ya gama NYSC aikin ma bai samu ba, abin nan rayuwar shi gajartatta ce. Wani yana cikin an service ɗin bai ma samu ya gama ba ya ritaya, ya ɗan mori kuɗin shi da ya tara, sai dai magada. Haka, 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 haka ake tafiya. Kamar da aka zo guda, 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 lokaci bayan lokaci, haka nan ake ta tafiya. To jama'a, al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, 'yan shekarunsu gajajjartu ne. Su kuma wancan al'umma fa shekaru ɗaruruwa suka yi suna ibada. Yanzu ko ba su yi ibada da yawa ba, yanzu wanda ya shekara 100 ko 200 yana sallah, ko sallah ta minti 5 yake yi a shekara 200, ya fi sallar ka kai da kake ta yin ta awa 1 a cikin shekara 10. Kun gane? To jama'a, Allah ya taƙaita shekarun wannan al'umma saboda al'ummomin da suka gabata mun ce suna da yawan shekaru. Ku duba Annabi Nuhu. Aƙalla kafin a aiko annabi sai ya shekara 40. Annabi biyu ne aka aiko bai shekara 40 ba, Annabi Isa da Annabi Yahaya. Amma alal aƙalla sai mutum ya shekara 40, falan ma balaga ashuddahu, su ne shekarun hankali, shekarun natsuwa, shekarun da duk wanda akwai wasu cututtuka da aka ce idan mutum ya kai shekara 40 ba su bayyana ba, ba su bayyana, irin kuturta. To sai mutum ya kai shekara 40 sannan Allah zai aiko shi.
To aƙalla Annabi Nuhu ya shekara 40. Kuna ji? Bayan ya shekara 40, sai da ya shekara 950 yana da'awa. Wa qala Nuhu rabbi la tadhar alal ardi min al kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara. Shekara da inda farko aya da Annabi Nuhu yake faɗa ke cewa na yi ta kiran su da safe, ni da'autu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Sai da aka shekara 950, shekara 1000 babu shekara 50, Annabi Nuhu ya ɗebe ɗan maha ya ce kai, waɗannan ba za su musulunta ba. Nan ne Annabi Nuhu ya ce ya Allah, ka halaka su, saboda 'yan sauran 'yan tsirarun mutanen ma da muka samu, in dai aka bi haka za su koma mai da su ruwa. Don haka a tsira da su, amma mu tsira da na bakinmu, don haka wa'ancan a halaka su. Shine Allah ya anshi addu'ar Annabi Nuhu, aka yi ruwan tufa da aka halaka duk wanda ba su bi shi ba. To bayan Annabi Nuhu an halaka jama'a shi, can dai kun ga akalla muka ce ya shekara 40 ko? Ga 950 nawa? Dubu babu goma. To yanzu shekara nawa Annabi Nuhu ya yi bayan an halaka waɗancan al'umma ya dawo aka yi da'awa? Wanda Annabi Nuhu ana kiran shi Abul ummati saniya, shine uba ga al'umma ta biyu. Annabi Adam shine uba na al'umma ɗaya, to Annabi Nuhu shine uba ga al'umma ta biyu. To coming back to maganar mu ta shekaru, ba mu kai su shekaru ba jama'a. An ce a wancan lokaci ɗan shekara 100 yanzu ma ya fara shekaru. Mu kuma yanzu da mutum ya shekara 100 abin kallo ne, zai zo a aza mashi kyamara ana ta ba da labari, ai a lokacinmu. To a can da ɗan shekara 100 wani zai ce da Allah kira mi yaron can. To shekaru suke yi aru aru. To Allah cikin rahamar shi, mu da bamu da shekaru da yawa, sai ya sa wasu ibadu waɗanda za mu cimma waɗancan waɗanda suka fi mu shekaru har mu wuce su, saboda Allah ya fi son mu da su. Da al'umma Annabi ta fi daraja a kansu, ta fi ɗaukaka. Kuntum khaira ummatin. Na farko cikin abin da Allah ya saka, duk aikin da ka yi jama'a, kana yin aiki guda, Allah zai yi maka multiplying ɗin shi by 10. Daga nan in Allah ya multiplying ɗin shi, an ka ninninka shi so 10, sannan Allah ya sa a ninka shi sau 700 daga 10 fa. Daga nan wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah ya ninninka, ya ninninka, ya ninninka ga wanda ya so. Dangane da yadda Allah yake so imanin mutum da sincerity nashi. Yanzu mutum biyu za su iya zuwa, wani ya bada 10,000, wani Mr. A ya bada 10,000, Mr. B ya bada 10,000, Mr. D ya bada 10,000, amma ka san a wajen Allah ba lada su ɗaya ba, saboda akwai criteria da Allah yake dubawa: ikhlasinka, imaninka, yawan kuɗin nan wajenka. Kun gane ko jama'a ko? Yanzu ni da zan ba da ƙila 5,000, ƙila kuɗi 5,000 ɗin nan a cikin kuɗi na ƙila 10% ne. ‘Yan labai shi a cikin kuɗin shi ba su kai ma 00 decimal point ba. To kun ga ƙima kuɗin nan a waje na 5,000 ba ɗaya suke da ƙimar 5,000 wajen shi ba. Don haka darajar ladar ba ɗaya ba. Don shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi sahabbaina, da mutum zai ɗauki mudu ɗaya ya yi sadaka da shi, mudu ɗaya na abinci, ya fi daraja da lada da soyuwa wajen Allah fiye da wani wanda ba sahabi ba ya ɗauki zinari kwatankwacin dutsen Uhudu ya yi kyauta da shi. Kun gane misalin? Yanzu wanda ba sahabi ba ya yi kyauta da yawan dutsen Uhudu na zinari, ladar da wanda ba sahabi ba zai samu Bata kai irin kyautar da sahabi zai ɗauki mudu guda na abinci ya yi sadaka da shi ba. Dan imanin ba ɗaya ba, darajar ba ɗaya ba. To jama'a, ko mu tsaya ko da 10 ɗin nan, duk aikin da kai za a ninka shi lada 10, daga nan 700, daga nan Allah ya ta ninninka maka. Haka ne? Abu na biyu, mu ɗauki misalin Lailatul Qadr. Duk wanda ya ci sa'a ya tsayu a daren Lailatul Qadr, muka ce shekara 83 da wata 4. Jama'a, a ƙaddara kayi shekara 20, a ɗauki shekara 20 na farko kafin mutum ya balaga bai da alƙalami a kai. Haka ne? To ƙila Allah ya raya ka zuwa shekara 40, zuwa shekara 40. Kaga shekara 20, in ka samu sa'a cikin shekara 20 ɗin nan ka halarci Lailatul Qadari. Yanzu jama'a, abin nan shekara 80 sau 20 nawa zai bamu? Shekara 83 sau 10 nawa? Shekara 830. Ga wasu 10, shekara 1660. A shekara 40 fa, kaga a shekara 40 har yanzu saurayi kake fa, har yanzu matashi kake. To ina ga Allah ya raya ka shekara 50, ina ga Allah ya raya ka shekara 60, kuma duk kana samun dama ka halarci Lailatul Qadari. To ko al'ummomin da suka gabata, yanzu ka yi shekara 40, amma ka fi wanda a can in ma an samu wanda ya shekara, don ko su ba su shekara 1000, ƙila ka fi wanda ya yi shekara 300. Kun gane concept ɗin? Kun ga yadda Allah yake yi? Don haka jama'a, haka Allah ya ƙaddara mu ba mu da yawan shekaru, amma Allah ya sa daraja da ƙima da multiplying ɗin ayyuka, sai muka cimma al'ummomin da suka gabace mu. Allahu akbar. Jama'a, Lailatul Qadari muka ce dare ne, wannan shine na biyar da muka faɗa ko? Na shida, salamun hiya hatta matla'il fajr. Aminci ce, aminci ne a cikin Lailatul Qadari har alfijir ya keto. Nan aka ce amincin Allah, ba wani tashin hankali. Salaman salaman, Allah shi ya sai da zai girmama, zai darajanta amincin da ke a cikin wannan rana. Saɓanin da wasu ke cewa ai daren Lailatul Qadari babu kare bai haushi da mi da sauransu, wannan duk hadisan ba su inganta ba. Amma dai dare ne wanda yake cike da amincin Allah, wanda amincin Allah, saboda darajar wannan aminci, jama'a, shine taken gaisuwa ahlul jannati: salamun alaikum, salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Cikin sunan Allah akwai assalamu, aminci. Sallaman mu ma mu musulmi aminci, musuluncin mu ma aminci. To gaba ɗaya kacokan jama'a, Lailatul Qadari ɗin nan gaba ɗaya completely, tun daga farkonta har ƙarshenta, wannan kalma da Allah yake so, wannan sifa da Allah yake so, gaba ɗaya an lulluɓe wannan daren da shi. To jama'a, ya kake gani idan mutum ya mutu a cikin wannan daren na aminci? Allahu akbar. Don haka jama'a, idan mun ji kaɗan daga cikin falalar wannan daren, don Allah me ya kamata mu yi? Bari in kafin mu yi tunanin abin da za mu yi, bari in hikayanto muku abin da wanda muke koyi da shi, shi yake yi, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatina Aisha ummul mu'minina radiyallahu anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ibada a cikin azumi fiye da watannin da ba azumi ba. Muna jin wannan? Amma idan 10 na ƙarshe ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zage damtse. Hatta yi wani ishara. Kun san Sayyidatina Aisha mace ce mai hikima, mai ce wadda ta iya sakaya magana kuma mutum ya fahimta. Wannan ita ce ita ake ce ma balaga. Sayyidatina Aisha tana da balaga. Ta ce wa shaddal mi'zar, Annabi yana tightening ɗin belt ɗin shi.
Waton ishara ta nuna cewa Annabi yana ma nisanta iyalin shi saboda ya samu enough time wanda zai ibada. Sannan a goma na ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙara kyauta yake yi, kyautar shi za ta ƙaru. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan goma na ƙarshe ya zo, sallar da yake yi gaba ɗaya ma raya yi ne yake. Kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam a nafila ma wajibi ce gare shi. Ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alaihi wa rattilil qur'ana tartila. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ibada ko yayi farkon dare ko ya tsakiyar dare ko ya raya daren gaba ɗaya sai kaɗan, wajibi ne ga Annabi. Amma Annabi kawai wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Jama'a, to idan goma na ƙarshe ya zo, Annabi raya daren yake gaba ɗaya. Allahu akbar. Saboda kowane lokaci at that point of time, kowane lokaci sakan guda za a yi mai multiplying da ibada shekara 1000. Jama'a, yanzu da kai ne aka ce zamo ka zauna a cikin masallaci in awa ɗaya kai za a yi maka multiplying by $10,000. In ka ƙara biyu, ya kake gani? Ai ina ganin jama'a har da abinci sai ka aika gidan ka ce a kawo abinci ina masallaci. Haka ne? To kamar da ka san ya kamata aka ce in kana rowa a ko'ina, rowa aka ce abin muni ne, sifa ce mai muni ba ta mumini ba, amma rowa ana son ta a cikin Ramadana ta lokacinka, ka zama marowacin lokacinka. Ya za ka zama marowacin lokacinka? Wani yana son ya ɗauke maka hankali a cikin watan Ramadana, ka ba shi ɗan lokaci ɗan kaɗan. Wani zan kawo maka ziyara, to Allah in dai ba dole ba ne mu bari har bayan sallah mana. In aka aiko maka ga abin nan WhatsApp, ka buɗe WhatsApp, baka da lokacin wannan abin. To abin da ya kamata ka yi kenan. Don haka jama'a, Annabi yana raya daren gaba ɗaya, yana ƙara kyauta, yana ƙara karatu Alƙur'ani. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta da iyalin shi da duk yaro ƙarami da yake a cikin gidan Annabi domin su halarci alkhairin da yake a ciki. To jama'a, ina za ka halarci alheri lokacin da ake raba alheri da albarka da aminci da rahama, kai kuma kana can kana bacci? Ba ki son ɗanki ya zama mai albarka? Ya zama in ya tafi makaranta da an yi darasi da an yi abin nan zai gane, ya fito da first class a university, ya samu aikin ƙwarai, ya zama mai albarka, ya taimake ki, ya taimaki 'yan uwanki, ya taimaki zuri'arki, a yi ta murna, a ce Allah sa albarka. Ba ki son haka? To idan Lailatul Qadari ta zo, ko da yaro bai iya sallah, a tada shi domin shi ma ya halarci alkhairi, ya halarci albarkar da take ciki. Jama'a, Annabi haka yake yi. Duk yara ana tada su domin su ma a raba albarka da su. Kamar da kuka san ranar Idi, har da mace da take cikin period ɗinta za a tafi da ita Idi domin shaidan mala'iku da albarkar da take sauka a ranar Idi ita ma ta same ta. Allahu akbar. To mun ji kaɗan daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi ko a Lailatul Qadar ɗin nan. To yanzu jama'a, har yanzu wato wata rahama ce ta Allah. Allah Maɗaukakin sarki sai bai bayyana ranar Lailatul Qadar ba saboda wata hikima wadda Allah shi ya santa. Amma cikin hikimomin malamai suka ce saboda mutane su zage damtse. Da yanzu an ce ranar kaza ce, wani zai kwance shi ko tarawih din bai yi, ko tarawihin bai yi, sai me? Sai ranar. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zama Bil mu'minina ra'ufur rahim, mai rahama ne, yana tausayin al'umma shi, yana son su, yana jin ƙayin su. Kun san akwai wani abu, sai Annabi ya ba mu tips yadda za mu gano ranar domin mu ƙara ƙaimi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku nemi Lailatul Qadari. Lailatul Qadari tana cikin kwana 10 na ƙarshe na watan Ramadana. Kun ga ya zabge mana kwana 20 ko? Kai, saboda rahama Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙara zabge wasu kwanaki, sai ya ce ku nemi Lailatul Qadari a biyar na mara, odd numbers na ƙarshen watan Ramadana, 21, 23, 25, 27, 29. Kun ji kwana 5 ya zabge ko? Cikin kwana 30 aka zabge 20 zama ɗaya. Cikin kwana 10 ɗin nan aka zabge biyar, saura nawa? Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yawa sahabbai sun zo suka ce mashi su fa suna tsammanin daren 27 ne Lailatul Qadar. Annabi ya tabbatar da su. Bai faɗa ƙarara ba, amma dukkan bayanai sun tabbata Annabi ya nuna musu daren 27 ne. Ko shi saboda kada garaɓasa ta yawa. Amma salihan bayan Allah da yawa sun tabbatar da lallai lallai daren 27 Lailatul Qadr bata cika wuce nan ba. Duk da cewa kuma malamai sun tabbatar da cewa tana yawo saboda wata hikima kuma ta Allah. Me ake nufi tana yawo? Yana yiwa ta zama 21, 23, 25, 27, 29. Tana yana yiwa, amma dai mafi ranar da ta fi sauka aka fi samun Lailatul Qadari shine daren 27. To jama'a, ashe ko in an ce maka daren 27, kai kuma kada ka rafa she ka ce sai daren 27 zaka tashi. A to yanzu idan an yi kuskuren ganin wata fa, kana cin kana jiran daren 27, kai baka san an wuce ba, ko kuma ba a kai daren 27 ba, an yi kuskure daren 26 ne ka tsaya. Ashe kenan duk da an ba mu tips na gano wannan, ashe bai kamata ka yi wasa ba. Haka ne? Karaya me ya kamata mutum ya yi domin ya zama kowane dare ne ya tsira? Shine gaba ɗaya kwanukan nan 10 karaya su. Kowace rana ta fito, kowace rana ce jama'a, kai ka samu sa'a. Kuma baka san wani abu ba jama'a, cikin hikimar da take cikin Lailatul Qadari, tun daga faduwar rana fa har alfijir ya keto, duk cikin Lailatul Qadari ne. In yanzu ka ɗauki 1000 ka yi kyauta, za a riɓanya maka shi abin nan ibadar shekara, kamar duk shekara ka ɗauki shekara 83 da wata 4 ka yi sadakar 1000. In nafila ce ka yi, ka yi nafilar shekara 83 da wata 4. Haka ake multiplying. Don shi ne wani malami a Saudiya cikin limaman harami ya ba da wata, ya za mu kira shi, wata dubara. Ya ce yana ba musulmi shawara, in lalle har Lailatul Qadari ana riɓanya maka aikinka shekara 83 da wata 4, da za a ce daren 27 ɗin nan ko abin nan ko kuma kwana ɗin nan guda 10, a ce ka samu ka yi sadaka a wannan ranar, ka yi nafila a wannan ranar, ka karanta Alƙur'ani a wannan ranar, ka aika ka ciyar da wanda bai da shi mai azumi a wannan ranar, duk wasu abubuwa na alkhairi ka yi a wannan ranar, sai ka ga kenan ashe ko da ake ƙirga maka a akawun ɗinka kana da nafila ta shekara 82, kana da sadaka ta shekara 83 da wata 4, kana da ziyara ta shekara 83 da wata 4, kana da ci da talaka na shekara 83 da yan kai.
Allahu akbar. Wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. To don haka jama'a, mu yi ƙoƙari waɗannan kwanakin, kada mu ce sai daren 27, duk da cewa mun ce daren 27 ya fi, an fi tunani, saboda magabata da suka gabata sun tabbata da yawa waɗanda Allah yake nuna ma Lailatul Qadari. Kun san jama'a, wai ba dan baka gane Lailatul Qadari bace, ba wai shikenan kai baka samu sa'a ba. Allah yana nuna ma kowa ya ga daga alamu ya gano. Kuma in baka gano ba, kada ka yi tsammanin ibada ka bata yi ba. Lalle ana samun natsuwa, kai da kanka zaka ji kai, wannan daren is special, ya bambanta da sauran darere. To duk yana cikin alamun Lailatul Qadari, amma akwai wanda ƙarara zai gane, kamar Sayyidatina Aisha, mata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita malamai suka ce tana cikin wanda Allah ke gwada ma Lailatul Qadar. Tace, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idan Lailatul Qadari ta zo, ni gano wannan rana ce, wace addu'a za ka bani wasiya na in riƙa yi? Sai Annabi ya ce, ya Aisha, gamamman addu'a wadda ta haɗa komai, ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kun gani? Wato a nan mun fahimci ashe addu'ar da ya kamata ka yawaita a wannan daren shine Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Malamai suka ce babu laifi in ka yi shi a jam'i. Kun ga Annabi ya gaya mata mufradi, singular. In ka yi shi a jam'i, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Don haka da mamakka da babanka da yaranka da duk wanda yake a cikin gidan nan naka da duk wani mai alaka da kai ya shiga cikin wannan addu'a. Mun gane? Don haka jama'a, wannan ita ce addu'a ta Lailatul Qadari. Kafin mu matsa gaba, bari in ba ku wata addu'a, ita ko ita very powerful addu'a, wadda ko ita ana yin ta a Lailatul Qadari, kuma ba Lailatul Qadari ba, ita kan duk sallarka, kada ka yadda ma ka ɗaga hannu ka sauke hannu baka yi ta ba. Kuma nan ba wanda bai iya ta ba. Wace addu'a ce? Allah ya baka fik. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Jama'a, kada ka yadda ka ɗaga hannu ka sauke hannu baka ce baka yi rabbana atina ba. Ita komi ka gama da shi. Jiya na sha ruwa gidan wani, nike faɗa bayan a gama, nike musu nasiha, nike cewa wannan rabbana atina, in aiki kake nema, rabbana atina, aikin nan na ciki. In contract kake nema, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. In aure kike nema, in mijinki Allah ya taimake shi, amma kada Allah ya miki kishiya, wallahi kada mijinki ya miki kishiya, bai cikin rabbana atina. Kun gane? Bai ciki. Ko ke ta rabbana atina, bai ciki. Mun gane? Rabbana atina, mi Allah ya ce fi duniya, to rashin kishiya hasana ne. Eh, don haka Allah bai karɓa addu'ar da take muni. Kun gane? Dan kada ki ta ce malam ya ce duk abin da aka buƙata yanzu ke rabbana atina, kuma gashi har yanzu maganan nan har yanzu bata mutu ba, ta ƙara aure ba ta ciki. To jama'a, don Allah mu nace da wannan addu'a. Ita kan rabbana atina the whole year round. In sujada ki, in limamin ku ba sauri yake ba, ke sa rabbana atina fid dunya hasana. In ki gama attahiyatu lillahi da salatul Ibrahimiyya da addu'ar da Sayyidatina Aisha ta ce Annabi duk tun sanda ta tambayi Annabi game da Dajjal, to tun sannan in yayi sallah sai ya roki Allah tsari daga abu huɗu. To in ka gama waɗannan abubuwan, to ki sa rabbana atina. Waɗannan ne addu'ar da Sayyidatina Aisha ta ce Annabi bai taɓa barin su ba har ya bar duniya. Allah bayan yayi attahiyatu lillah, yayi salatul Ibrahim, Allahumma salli ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, har zuwa ƙarshe. Na uku shine Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa min Wa min fitnatil min azabil qabri. Eh? Subhanallah. Eh? Na manta jama'a. Wannan ita ce istihara ta sunna. Ya ku ƴan uwa mata, ya ku iyaye mata, yanzu akwai ƴan damfara, akwai bokaye waɗanda suke cewa ai za a miki istihara. Wallahi yaudara ce. Istihara ke ke yi da kanki, ba wanda yake miki istihara. Duk kaji mutum ya ce wai za a istihara, ƙarya ne. Istihara ta sunna ita ce hadisin Jabir wanda ya rawaito, ya ce annabi yana karantar da mu istihara kamar da yake karantar da mu wata sura a cikin Alƙur'ani. Shine ka yi a biyu na nafila cikin natsuwa, sannan ka karanta wannan addu'a. In ka karanta wannan addu'a, wani zai natsu da kaza, wani kuma wannan abin da ba alkhairi ba sai a yi ta neman shi sai ƙiwa. A bi hanyoyin duniya, duk wanda ake gani, duk kamun ƙafa ɗin da hake da abin nan, sai a mi sai ƙi abin nan, sai ƙi maturing. Jama'a, ina baku misali har yau da kaina. Akwai wata jarabawa da na yi. Jarabawa na tsakanin da Allah ina ganin ni na fi kowa ci, amma da abin nan da ake wa jarabawa, ina fatar Allah ya zaɓa min ba alkhairi ba ne. Kun san abin da ya yi? Da aka ta yi wajen submission na takarda, ashe ni ne ni gama balle ɗaya, sai ni ɗaga tebur ɗina, sai ni saka, sai ni ta yi submitting ɗin. Kun gane? Sai bayan na tafi gida hannu abin nan ba su gama ba, ni koma dawowa, ni ce kun ji abin da ya faru? Suka ce ina, yanzu mutane sun fi ɗari nawa. Haka ne dai ta karɓa matar za a saka, kuma na san ba ta saka ba. Na yi baƙin cikin wannan abu. Abu ne wanda ni daɗe ina buƙata, ina jira, amma wallahi jama'a, a bayan rayuwata sai ni gode ma Allah da ya sa abin nan ban same shi ba. Don haka wani lokaci in kaga kayi tabin abu ya ƙi abin nan, wallahi shine alkhairi. Mota ce kake ta ƙoƙarin ka samu ka saya, Allah ya duba ya gan cikin ilimin gaibin shi da za a baka wannan mota, za ka biye mata mahaukaciyar motar nan, kana da sauran ƙurciya, kai mahaukaci, ga mahaukaciyar ƙurciya, ga mahaukaciyar mota, sai ta kai ka mutu. Sai Allah shi hana maka ita. Kuɗin ma da za a samu su ƙi shigowa, saboda Allah yana da hikima. To jama'a, abin da nake faɗa a nan, babu wata istihara. Kai ko ke, duk wani malami, so-called malami, ya ce zai miki istihara, kada ki bashi kuɗin ki. Je ki istihara, ki ya baki addu'a. Tana nan hadisin Jabir. Yanzu ma da abubuwa suka sauƙaƙa, rubuta inda turanci zaki rubuta a Google, salatul istikhara, shikenan sai ki je ki. Kuma salatul istihara ba so guda ake yin ta ba, ana yi ta yi har Allah shi zaɓan maka. Miji ne ki samu, ko ba dole sai biyu ba. Wannan yana da alheri don zama zaki da shi, sai ki je ki istihara. Kuma istihara ba sai ka gaya ma wani za ka yi istihara ba, wannan sirri ne tsakaninka da Allah. A yanzu ai ɗan adam yadda yake, kamar da kuka san mutane, yanzu da ka ce ma mutum zan zo, insha Allah zan zo, yanzu da jinki ne ya mutu, sai ya ji kai, tunda ka ce insha Allah ba za ka abin nan ba. To shi ma wani in ka ce mai ya zo yana neman ki, to yanzu dai ka bani lokaci in istihara, wani daga nan bai sake dawa. To almuhim jama'a, Lailatul Qadri, wannan daren idan muka san haka ne, sai mu zagi damtsi, mu yi tattali kamar da na ambata, kada mu bari ya wuce mu. Mu yi ƙoƙari mu ga wannan daren mun ribance shi, saboda ba mu san cewa next year ko za mu kai ba. Ko da mun kai, wallahi an ƙware mu. Ba shi ba ne, wata shekara ce. Na ga kamar lokaci yana son ya kiya muna. In akwai masu tambaya suna iya rubutowa insha Allah. Dan za mu tsaya kamar ƙarfe 1 ke sallah ko? To muna iya tsayawa nan da minti 7 sai mu karɓi tambayoyi. Duk mai ina ganin in akwai takardu sai a aika. Muna ji ko?
Kuma insha Allah zan ba mata priority, saboda ko da ni zo nan ciki a masallacin nan su ne suka riga kowa. Allah ya saka muku da alkhairi. To jama'a, muka ce ba wai dan baka fahimci ranar ba, ba shi ya nuna cewa baka yi ƙiyamun laili ba. Kuma ba dole sai ka yi me ka raya ta gaba ɗaya. Ka yi wattaqullaha mastata'tu, ku ji tsoron Allah gwargwadon iko. Abinda kake iyawa, ‘yan raka'a huɗu kake iya yi a cikin daren, ka yi ka je ka kwanta. ‘Yan raka'a takwas kake yi, ‘yan raka'a 10 kake yi, in ma za ka iya raya daren gaba ɗai wanda shi ya fi ka yi. Amma in ka san ba za ka iya ba, kada ka je ka ɗoki abin da ba za ka iya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum na sallah ya ji bacci ya je ya kwanta, kai zan yana ibada ya zo yana zagin kanshi. La yukallifu Allahu nafsa illa wus'aha. Don haka sai ka je ka yi abin da kake iyawa. Wannan shi zai kawo mu a gurguje magana ta na ƙiyamun laili da tahajjud da tarawihi. Mun san wasu na cewa wai in kai tarawihi kada kai tahajjud ko ba abin nan. Wannan ra'ayi ne na wasu malamai. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke cewa yana raka'a 12 ko 13 ko 11 a hadisin Sayyidatina Aisha. Annabi sallallahu alaihi wasallam raka'a ɗaya sai ya yi Fatiha, ya karanta Bakara, ya karanta Ali Imran, ya karanta Nisa'i, duka a raka'a ɗaya. Yanzu kai ka zo ana karanta rubu'i, sannan kuma ka ce wai koyi kake da Annabi. In dai har koyi kake da Annabi 12 za ka yi, to lalle raka'a farko ka karanta Bakara da Ali Imran. Amma bai yiwuwa ka karanta rubu'i sannan kuma ka ce raka'a 12 za ka yi, kuma ka ce koyi kake da Annabi. Ai sallan nafila jama'a ita ba ta da limitation. Abin da yake da limitation wajibi. Da yanzu sallar asuba ka yi raka'a huɗu ka ce ai kana iyawa, kana da ƙarfin da za ka yi raka'a huɗu, Allah baya so. Sallar azhar ka yi raka'a takwas, Allah baya so. Magariba ka yi raka'a shidda, Allah baya so. Saboda haka Allah yake so. Me yasa Allah ya sa sallar magariba raka'a uku, sallar asuba raka'a biyu? Ba mu sani ba, Allah shi ya san hikimar da take ciki. Amma nafila Annabi ya ce salatul laili mathna mathna, sallar dare raka'a biyu biyu ce. Idan mutum ya ji tsoron alfijir zai keto, Annabi ya ce shi me? Shi raka'a ɗaya wadda zai yi wuturi da ita. Kaga a wannan hadisi na Annabi ya nuna maka ba su da iyaka. Kawai idan kaga alfijir zai keto, daɗa raka'a shida kai, raka'a 30 kai, kaga alfijir zai keto, sai kai sauri kai me? To malam, missa mutane ba su fahimtar wannan. Don haka don Allah jama'a, kada ku sa kanku cikin rigima wannan. Mutum yayi abin da yake iya yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificin azumi shine azumin Annabi Dawuda. Ya azumin Annabi Dawuda yake? Yayi yau, gobe ya aje, jibi ya doka. Mafificiyar sallah ita ce sallah Annabi Dawuda. Yake sallah shine ya kwanta farkon, yayi sallah farkon dare, ya kwanta, in an jima ya tashi. Shine yayi kama da wannan kayi tarawihi, ka dan kwanta zuwa an jima ka huta ka tashi. Don haka kada mutum ya ɓata maka ne lokaci wajen waɗannan magana. Issues ne na saɓani, kuma wannan saɓani 'yan tsirarun malamai ne. Amma ra'ayi na majority, abin da an ka samu sahabbai suna yi da magabata, kai har of recent, mu dai ba mu san wannan lokaci ba, an ce har of recent a Saudiya wajen raka 30 da wani abu ake. Ka gani? Yanzu ne aka rage. Ko mu a local set off, mu da muka tashi Sokoto, mun samu tarawih ana wajen raka 20 da. Yanzu ne aka maida 10, yanzu da an dawo sai ga mutane sun gaji. To duk wancan bid'a ce? Duk ba sunna Annabi ba ce? Sannan sahabbai suka yi wannan fa. Sunna sahabbai ba sunna ba ce? Alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa ba sunna ba ce? Don haka jama'a, kada mu shiga cikin wannan a rikici wanda bai da farko bai da ƙarshe. A maganarmu shine game da Lailatul Qadr.
Lailatul Qadari dare ne wanda yake da daraja wanda babu daren da ya kai darajar shi gaba ɗaya a cikin ranakun shekara. Daraja abin nan dare ne wanda aka riɓanya a ake riɓanya aiki. Dare ne mai albarka, dare ne mai na rahama, dare ne wanda aminci ya tabbata a gare shi, gaba ɗaya aminci ya lulluɓe shi. Dare ne wanda ake bajet na shekara a ciki, dare ne da mala'iku suke sauka a cikin shi. Duka a cikin wannan daren da muke fuskanta, wanda 'yan awanni 'yan kaɗan jama'a suka rage muna. Don Allah mu tashi mu roƙi Allah, mu yi ibada na Allah ya karɓa muna ibada. Kada ku manta, ƙasarmu tana cikin tashin hankali, duniyar musulmi tana cikin tashin hankali, ga rashin tsaro, ga rashin abubuwa na masarufi. Ko mai kuɗi kake yanzu, kai da kanka kai ka san ana cikin wani yanayi. Mu roƙi Allah ya kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa. Wannan addu'o'in idan aka nace with full sincerity, da ikon Allah, Allah zai karɓi ibadunmu, zai karɓi addu'o'inmu, ya karɓa muna. Ina ganin ya kamata in dakata. Fatar abin da ni faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi. Kuskure, ya Ubangiji ka shafe cikin zukata, ka gafarta muna. Ba mu sani ba ko akwai tambaya. In babu tambaya kuma, insha Allah sai mu dakata a nan insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, jazakumullahu khairan ya Sheikh. Muna da tambayoyi guda uku a nan.
Na'am.
Kuma akwai mic da muka aika sama.
Na'am.
To in mun gama amsa tambayar nan za mu ba su dama in suna da tambaya su ma sai su yi.
Na'am.
A nan mai tambaya tana cewa, malam, assalamu alaikum malam, kowace kabbara ce ake daga hannu?
Ta, shine tambayar?
Eh, shine wannan tambaya.
Okay, to, a gurguje, hadisai wanda suka inganta wuri huɗu ne ya inganta ake daga hannu. Akwai hadisan da suka zo duk kabbara ana daga hannu, amma hadisai ingantattun hadisai da ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wuri huɗu ne ake daga hannu a wajen sallah. Jama'a, ku bani aron hankalinku, kuna ji? Kuma ko na faɗa a yanzu, in baki koya ba ko baka koya ba ka riƙa yi, manta za ka yi. Don haka tun yanzu sallah azhar da za mu yi, ka riƙe su don ka yi har su zama maka jiki. Kun san sallah mahi yawa yanzu ta zama muna jiki ko? Yanzu ko da mutum tunanin shi yana Wuse Market, in dai ana sallah zai iya bi, dan kasusuwan shi sun ko abin nan. Wuri na farko muka je, wuri nawa ne? Hudu. Wuri na farko wajen kabbara harma, Allahu akbar, kabbara harma, kabbara ta farko. Wuri na biyu in za ana su ruku'i. Wuri na uku, na biyu kenan muka ce ko? Wuri na uku idan an dawo daga ruku'i. Wuri na huɗu idan ka gama tahiya ta farko, zaman farko, whether kafin ka tashi tun daga zaune ka ce Allahu akbar, ko kuma idan ka zama na tsaye a raka'a ta uku ka ɗaga hannu. Wannan wuraren su ne hadisai suka inganta inda aka ɗaga hannu. Mun gane ko jama'a ko? Kabbara har ma Allahu akbar, tafiya ruku'i, tasowa daga ruku'i, in kai tafiya ta farko za ka tashi ko in ka tashi ka ɗaga hannu. Su ne guda huɗu. Na mu tafi.
Na'am, a tambaya ta biyu tana cewa, assalamu alaikum malam, mutum zai iya ƙiyamun laili a gida? Sha ruwa lafiya.
Zai iya. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hikimar da aka ce da annabi ya hito rana ta ɗaya, ta biyu, sai masallaci ya cika. Annabi ya ƙi fitowa rana ta uku. Masallaci ya cika makil. Da asuba ta yi, annabi hito ya ce to yana jin tsoron a wajabta muna wannan ƙiyamun laili. Shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam mai rahama ne, mai jinƙai ne ga al'umma. Muna ji ko jama'a ko? To, okay. Na ba wuta kuma ko? To, To, jama'a, jama'a, ban sallame ku ba, in kun sallame ni.
Inverter ɗin ce ta. Ah,
Ku zauna mana.
Ya aka yi? Me yasa suka tashi?
Ku je ko?
Ku zauna, ku zauna.
Ku zauna, in kun zauna kun shiru za ku ji ni. Insha Allah. A zauna don Allah. Kuna ji ko? To don haka zan ƙara muryata. Don haka jama'a, Annabi don gudun kada a wajabta ta ne yake abin nan, ya ƙi fitowa. Amma bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar ya tara mutane ƙarƙashin limami ɗaya aka yi sallah. Wannan sunna ita ake bi. Don haka malamai abin da suka ce, idan ka koma gidanka ka yi sallah ta tahajjud ko ta tarawihi, ya zan masallatayya komawarka bai sa masallatai su zama empty, to babu laifi ka koma gida ka yi sallarka. Muna ji ko jama'a ko? Amma abin da ba a so, ni in koma gida in yi sallah. Kuna ji ko? Ni in koma gida in yi sallah, kai ka koma gida ka yi sallah, ya zama a ban masallatai kufai. Wannan sunna da Sayyidina Umar ya sunnanta muna ya zama a watsar da ita, shine aka hana. Don haka ya halatta mutum ya yi sallah shi ɗaya gida. Ni kun gani sallata ta tarawihi da sallah ta tahajjud duka gida nake yi da ni da yarana, ban zuwa masallaci. Da kai ina zuwa masallaci, amma yanzu gida nake yi domin in koya ma yarana da wasu abubuwa kuma daban. Don haka ya halatta ka yi gida sallaka a gida. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Na'am, akramakallah, akwai tambayar da yake kamar segment ne na wannan. Suna cewa wai to su kabarbarin nan guda huɗu duka wajibi ne?
Ɗaga hannu?
Eh, ai ɗaga hannu, afuwan, wai duka wajibi.
Ba wajibi ba ne, amma Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah kamar da kuka ga ina sallah. Don haka idan ka yi haka, in ba ka yi haka ba, ka yi koyi da Annabi ba. Bai ɓata sallah dan ba wajibi ba ne, amma ka rage ladarka ta koyi da Annabi. Kuna ji jama'a? Bai ɓata sallah, amma ka rage ladarka ta koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Na'am.
Akan akramakallah, the last question ta yi da Turanci take cewa, please, how do we perform Salatul Tasbih? Jazakumullahu khairan.
I already explained how to perform Salatul Tasbih. I said there is a Tasbih or Istihara.
Salatul Tasbih.
Okay. Salatul Tasbih is a rigorous process. And as you know, there is no authentic hadith on Salatul Tasbih. But as far as Salatul Tasbih, it is among the voluntary prayers. So even a hadith that comes on Salatul Tasbih is not purely authentic, but our ulama says it's still allowed to observe it. Because of what? Because it is voluntary. So, as I said, it is a rigorous process. From standing and ruku, as well as the sujood, there is 75 tasbih. In Qiyam, you have 25, while in Ruku 15, in Sujud 15, in two rakat. And the hadith that comes for the Salat Tasbih give an emphasis or encourage whosoever want to observe Salatul Tasbih to do it at least once in his lifetime. Once in what? In his lifetime. So it is not wajib, but it is among the voluntary prayers. Even though you can find that some of ulama that say that it is not allowed because the ahadith that comes on Salat Tasbih, they are weak hadith. So, but my own and humble opinion is allowed to do so. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Okay. I said 75 tasbih. Okay. Sama ko? Sama.
Da yake sun fice ko? Shikenan ko? Okay. Okay. To ina sai mu an wannan ta ƙarshe, shikenan sai mu je sallah. Ina lokaci yayi already. Na'am. Okay, use anyone. Okay, ya amfani da kowane.
Na akan kalla, mai tambayar tana cewa, malam, idan kana sallar, wannan tambayar kusan an yi ma wata malama a nan, so ta sake maimaitawa ne, ban san dalili ba. In aka makalla ce a karanta sai ta.
In ita ce, in kun tabbatar da ita ce, bai kamata in mace ce, amma in ba ita bace ana
Ok, so ta ce idan kana sallah sai yawu na taruwa a bakinka, zubarwa za ka yi ko haɗiyewa za ka yi?
To ba za ka haɗe ba, kuma ba za ka zubar ba. Abin da ya tabbata cewa shi ne za ka yi ƙoƙari ka shafe, ƙila irin mai ciki ko wanda ƙila yake wani dai dalili. To in akwai hankacin ko tishu, mutum na iya shafewa. Abin da ba a so shine harafi ya fita, wanda harafin nan ana iya rubuta shi. Kamar idan ka abin nan tuf haka ana iya rubuta shi, to daidai yake da mutum ya yi magana wanda yana iya ɓata sallah. To don haka a nan sai ta jawo zaninta, saboda yawu ba najasa ba ne. Ko majina ce, ko majina ce ba najasa ba ce, tana da tsarki. Sai ta jawo zaninta ta goge. In Allah ya sa tana da hankaci ko tishu sai ta goge, amma ba mutum ba zai zubar ba wanda sauti zai fita. Allahu alam. Ina ga sai mu dakata nan ko. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، ودمر اعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم انا نسالك باسمائك الحسنى وصفاتك العليا. اللهم انا نسالك باننا ان نشهد انك انت الله الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم انا نسالك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أنت أمرتنا بدعائك وأتنا بإجابتك، وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام إنك لا تخلف الميعاد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.